Jealous of that black Zalmalulu wey if I like, I go get different one. Wallahi, wallahi, babu wanda ya kai shi dabara, babu kamansa. Ya je can ba daɗi, ya zo nan ba daɗi, ya je can babu daɗi. Kana da mata huɗu amma za ka je ka kama hotel. Tsabagen pressure ya maka yawa. Da ka lallaba ma da rayuwanka da ɗaya da aka ce in za ka iya. Ku haihu, ku yi rayuwanku one family. Auren na fa ba na kowa da kowa ba. Kar ku manta fa aka ce sai za ka iya. Shin za ka iya? Amma kai saboda tsohon ɗan iska ne, kana so ka ga a rayuwanka mata na bibiyan ka kaman kare. Ni ban gan ba fa wannan miji ko mace ko waye. Za ka bi ni kaman kare, ni ma in bi ka kaman kare. That's one thing about me. Na san kaina. Wallahi duk so na ga ɗa namiji, duk so na da kai, in na gane kai munafiki ne, ba so na kake yi ba, to barin ka shi yafi komi sauƙi a rayuwata. Ka isa in bi ka? No, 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 no. Nan fa da muka je gidan kanwarsa, sun yi faɗa da mijinta. Aka je aka yi sulhu, waye na sa baki, shi ma ya sa baki, ya gobe kanwar in kanwar kaman cousin din shi ne, not the same father, the same mother. Akwai wani kalman da ya faɗa. Kai, spirit ina is very good oh. Sadiya, idan kika daina bin spirit ɗinkin nan, na go kill you one day. Spirit ina kawai ya gaya mani akwai kalman da ya faɗa wai da yawa da kanwar ta ce cin da an gaji an fi 2 hours ana misanyen yawon wancan ya faɗa ya faɗa wa kuma za mu tafi gida kuma we are hungry, gaskiya sai mun zauna za ta mana Indomie. Sai muka ce okay. To sai ta fita yi mana Indomie. To mijin baya jin, mijin police ne, baya jin Hausa, ita kuma tana jin Hausa, tana jin Turanci. Kuma mutum ne very responsible wallahi. Kawai misunderstanding na fatan baki ne irin na mata da namiji na yau da na kullum. Amma Kano shi nan tana fata wai cewa wai ainihin haka nake so in ga mata suna faɗa a kaina. Sai na kalle shi na ce, baka da sauƙi." So all these things, saga da yake faruwa a social media lokacin da matarsa ta yi kawance da wannan bakin ƙazamin ɗan daudun, wato he's enjoying the saga kenan. Maganansa ya sa na ce ba zan yi respond ba. Ni in yi faɗa akan namiji, God forbid bad thing. Tufiya kwa. Ni ai ko ke ƙawata ce, in na ganki kina faɗa akan namiji, a ranar mun raba hanya. So yanayin da take kwaso labari na tana kawo musu ana wai ana best choice, best choice, irin ewowar murudai, an independent woman that she's feeding you, feeding herself. You want me to be jealous of what? Jealous of that black Zalmalulu wey if I like, I go get different one. Amma ba shi ba ne a gabana, saboda ni tabbataccen tuba ne nake nema. Ba abin da nake so in nake so in yi a kasan nan da ba zan yi ba, in ci kare na ba babbaka. But that home training still there for my body. So jealous of what? In yi faɗa a kanka azin ka siya min atumfa, ka siya ma co-wife ɗina atumfa mai tsada, ni ka siya min mai arha. In yi faɗa da kai akan ka mata cefane da yawa, ni ka min kaɗan. Akan me exactly? Sunan wani bindiga wai shi butiki. To ni ma ku tambaye ni ansa wannan question. Faɗan exactly akan ka wai me? Wai ina son ka ko ina kishin me? Abeg, mazan da ake faɗa ake kishi a kansu ba ka ma tsawonsu ko kaɗan. Maza masu capacity ake kishi a kansu, wanda za ka gan kamar irin namijin arziki irin su Salim Goji. Ya kuga yadda yake da matayensa duka biyu. Kuma ya kuga to don wancan ta yi kishi a kansa ko wancan ta yi kishi a kansa, babu laifi, ya kai ya kawo.
He is lovely and caring, kuma yana bayarwa. Kai, which one be your part? Tell me. Da kuma my godfather irin su Rarara. Ko kome bai siya wa takwarata Sadiya wata motan da tafi na wancan tsada ko kome shine, but you ta ina? Wanda 10,000 na katin nan sai ka ce in sa maka, kuma na san na sa maka 1,000 nan ba kuɗin ubanka ba ne, but a matsayina na so kawai in ga na ba ma mutum kyauta da zai ji daɗi. Me wey I dey put 10,000 recharge card for you, na me I come jealous. Jealous of what exactly? Za ka fara kiran waya ka ce baka da kati, a wuna sai a wani number za a sa maka, ka ce a number ka sa. Ci mazaune, mugun ci mazaune ma. Me wey I go put 10,000 naira recharge card for you at once. So tell me. See your fine teeth. Thank you so much. Uban yata da tuntuni da shi na fara. Amma da hankali na ka gani charas, kuma I love my daughter and I respect him till death bijahin Rasulallah. Yan gwalaken asara wa'anda kwakwalwansu dusa ne ya cika, ba kwa ganewa. Ba shi ya fara mun ba, ai ni damar ramuwa na baya daɗi. Ko lokacin da ina karama ne ina zuwa makaranta, in ka min in zan rama nawa ba kyau. I get your time. I'm so proud of you, Sister Sadiya. Thank you, my darling. Da arziki mai albarka. Amin, Minal. Da tuntuni da zan aibanta shi, da na aibanta shi. Saboda tun a Instagram ina posting ɗinsa. Kun san fuskansa ma, shi yasa na nuna sa. Da ba a san fuskansa ba, ba zan taɓa nuna shi ba. Kuma yanzu ma ba auren content na yi ba, ba auren followers ba. A lokacin da shi na yi content ina na yi suna, to hanyar da na bi a lokacin na yi suna nake baza capacity na, ina business, ina samun kuɗi na, to wannan hanyar zan ci gaba da ɗora ba da shi ba. Kuma for your information, shi wannan social media fame ɗin ma, he don't like it. He don't like it. Kuma da yanayin aikinsa, saboda ba ce mazaune ba ne. Aniyan ku ya bi ku,